Don haka wani lokacin in kika yi atishawa sai ki ji kamar mota an yi mata sabis, kin yi sarai, hancinki yana fitar da iska sarsari. Me yasa? Saboda rahama. To yarhamukallahu ko yarhamukallahu, ke kuma sai ki ce yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya mana gafara kuma Allah ya muku gafara. Ina fata an gane. Ko kuma ki ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da ku, Allah ya kyautata ƙarshen ku. Don Allah ku yi mana shiru jama'a. Waɗannan suna daga cikin ladubba. Fanka a kai ta ƙarshe ne ai. Fanka ya haka ake kunna ta, amma kunna fanka fa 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 fa. Ba ganin masu kuɗi haka suke kunna ta a hankali, tana tafiya sayau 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 sayau, iska tana shiga tana ratsa su. Mutum ya shi farfesu, ya ci kaji, ya ci kaza, ya ci kaza, sai ga zufa na fitowa kaɗan. Amma in ka sa fanka da gudun tsiya sai ta baka wahala, sai ta sa ka mura. Haka ake yi. To amma mu talakawa alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ba mu namun mu. To kun ji yadda atishawa, ko yaro ne ƙarami in yi atishawa ki yi mishi addu'a, ko yarinya karama ta yi atishawa ki yarhamukallahu, shikenan ran da ya girma ya amsa ko insha Allah, sai a koya mai sunna. A cikin hadisi annabi ya ce ku rinka gaida mara lafiya, ku rinka raka gawa, yin haka zai tuna muku lahira. Bukhari ya ruwaito wannan a cikin Al'adab al-Mufrad, haka al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, haka al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi, al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, da shi da al-Imam Ahmad, hadisi ne kyakkyawa. Annabi ya ce ku rinka gaida mara lafiya, ku rinka raka gawa, raka gawa zai tuna muku lahira. Ki ga an ɗauki mutum wanda kina rayuwa tare da shi, an kuga shi a cikin wani rami ɗan siriri gashi nan. Da aka kuga shi ɗin nan wani ma sai an ɗan tausa shi sannan jikin zai shiga. Sannan sai a kawo ice a fara shiryawa ɗaya bayan ɗaya, gado-gado, duk wata kafa, duk inda iska za ta shiga sai an doɗe, an toshe bam. A kawo kwaɓaɓɓiyar ƙasa a yaɓe, a kawo busassar ƙasa a tura, ka ɗan daɓe shi ke. Anya in kana zuwa makabarta ai dole za ka rage wani abu. Amma ka zauna daga gidan kulab sai kallon TV, ka kalli nan, ka kalli nan, ba zuwa makabarta, shi yasa wani lokacin jiki baya sanyi. To ku mata da aka ce ba za ku je raka gawa ba, sai aka ce amma an ba ku izinin ziyara, za mu zo mu ziyara, a za mu magana akan ziyarar makabarta. Da sharaɗin ba za ki je ki ihu ba, wayyo Allah yanzu nan baba ne nan, ki tima ki faɗi kina birgima, a to ki zauna a gida ki mai addu'a ya isa. Amma za ki je ki natsu ki mishi addu'a ki dawo, khalas, wannan sunna ce. Annabi ya umarci Aisha da ta je. An gane wannan da kyau ko? Waɗannan suna daga cikin dalilan da ke wajabtar da raka gawa. To raka gawa ɗin nan kamar yadda na fara nuni a baya nau'i biyu ne. Raka gawa daga gida zuwa inda za a yi sallah, raka gawa daga inda aka yi sallah zuwa makabarta. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa akwai lada masu yawa. Mutumin da ya ɗauko gawa daga gida ya mata sallah, aka kai ta inda za a yi mata sallah, yana da yankin lada guda. Daga nan kuma aka ɗauka aka tafi makabarta, yana da wani yankin ladan guda. Amma mutumin da ya zo aka yi sallah kawai ya juya sai ya samu lada ɗaya. Abu Huraira ya faɗi wannan hadisi sai shakka ta shiga cikin wasu sahabbai. Anya Abu Huraira ka kiyaye hadisin da kyau kuwa? Haka je aka binciki manyan sahabbai irin su Aisha, ta ce gaskiya annabi ya faɗa. Abdullahi dan Umar ya ce o mun yi asarar lada mai yawa tsawon shekaru, da da an yi sallar gawa sai mu koma gida. Haka yanzu kai ma ranka ya daɗe ko yallaɓai ko wane ne, abin da yake faruwa lokacin girman kai ne yake shigar mu. Da an ce babban mutum ne ya rasu, babban malami, babban sarki, babban mai kuɗi, babban ɗan siyasa, sai ku ga kowa yana kazar-kazar ya ji. Amma an talaka ne, baba mai gyaɗa ya yi gaskiya da yake rera waƙar shi ya ce na gode tabara jalla sarki mai kyauta, da yau bayinsa galibi masu nagarta. Ya ci gaba yana faɗin irin yadda ake kazar-kazar in aka ce Alhaji wane ko yallaɓai wane ba lafiya, da ya motsi nan a ce Alhaji me kake so, a ɗan sa fulo a tausa nan. Amma talaka bawan Allah sai kwanta rashin lafiya tsawon wata da watanni ma ba a ma san bai da lafiya ba. Talaka sai kwanta ya mutu, sai ku ga in aka zo aka ce wallahi wane ne ya rasu, ka ji wallahi ina jiran yanzu yanzu nan za a zo za a kawo wani balance, wallahi ayi haƙuri tunda ai malamai sun ce fardu kifaya ne, ko a ɗauke mana da Allah, Allah ya saka da alheri. I i i oh la ilaha illallah. Kai Ya kamata jama'a wallahi mu rinka musabaka, mu rinka gaggawa wajen neman alheri. Mutuwan nan yau za ta iya riskarka. Duk abin da ka tara a duniya wallahi in ka je kabari ba za ka gan shi ba, sai lada ko zunubi su kaɗai ne abin da ake kasuwanci da su a lahira. Allah ya taimake mu. Jama'a kun ji wannan. Bayan wannan, ɗaukar gawa ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci, saboda ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Wata rana manzon Allah ya ce, jama'a cikin ku ya waye ya waye gari yana azumi, azumin tatawwu'i. Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce tun da gari ya waye yau waye ya je gaida mara lafiya? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce wane ne ya raka gawa cikin ku? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce waye ciyar da wani miskini a yau? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce babu wani mutum da a yini guda irin waɗannan abubuwa za su haɗu gare shi sai Allah ya shigar da shi aljanna. Yanzu kamar azumi ɗin nan da muke ciki, akwai falalar ciyar da mai azumi. Ko mutum ɗaya ne ki samu ki ciyar, ko mutum ɗaya ne, ko ɗan yaya ne abu. A rinka kwaɗaitar da mutane. Ko kun san a yanzu ɗin nan da ake azumi akwai wanda ya azumi ba shi da abin da zai buɗe baki da shi? Akwai su, akwai su. Na faɗa wani abokina haka sai yana mamaki. Na ce, o, kamar ka manta hirar da muka yi da kai tsawon shekaru, ka taɓa ce mini da a gidanku so ɗaya ake abinci. In aka yi abincin nan da daddare, gari ya waye shi za a ɗinɗima, in rana ta take kowa kuma sai ya san idda zai da cikin shi. Na ce to yadda kuka rayu shekaru 40 ko 50 da suka wuce ɗin nan baya, a yanzu kuma wasu suna nan suna irin wannan rayuwar, amma kai yanzu Allah ya rufa maka asiri ka manta. Bai kamata mu rinka mantawa ba. Yana daga cikin hikima da malamai suka faɗi ta shar'anta azumi ɗin, wallahu a'lam, ita ce me? Yayin da kake azumi kai Alhaji ko ranka ya daɗe ko yallaɓai, yunwa ta fafuri cikinka. Duk da manyan mutane ba su damu da su ci abinci ba dama, amma ne in an ɗan juya an ɗan juya nan sai a sha ɗan ruwa mai sanyi, nan a ɗan sha juice, nan kuma a ɗan tsikari naman kaza a ɗan saka a baki haka. Ba haka manya suke yi ba? To wannan ɗin ma sai aka ce ba zai yiwu ba. To sai ka ga yanzu nan haka dama talakawa suke rayuwa da yunwa. Wannan sai ingiza ka wajen taimakawa, ya zaburar da kai wajen agazawa talakawa. Kuma ciyarwa ɗin nan ana so kai ciyarwa ne saboda Allah, ba ciyarwa gori ba. Ni nake ci da kai, ni nake kaza, ni nake maka kaza, duk ka ɓata ladanka. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku da alherin ku ta hanyar cutarwa da kuma gori. Ka aiwa mutum ka ce ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza. Ku je ƙasar Saudi Arabia ku gani yadda za ku ga abin mamaki. Mace ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, 'ya'yan nan na zuwa makaranta, ba su lafiya za a kai su asibiti, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi za ku yi mamakin mutanen alheri. Sai ku ga kawai wani Alhaji ya je ya siyo buhun sukari, buhun kwalin katon na madara, katon na kaza, buhun kaza, sai a taho da a kori kura guda fa wai an zo kawo mata abinci, amma sai wajen ƙarfe 1 dare sai a zo a kwankwasa ƙofa, a kwankwasa har sai ta taso, tana zuwa an jiyo tafiyarta kafin ta iso ƙofar an gama juyewa dama, kawai sai a ja mota a gudu. Wai ba ma a so ta gane waye kawo mata dan kada gobe da safe ta gan shi, Alhaji na gode, na gode, na gode. A'a, yayi ne saboda Allah kawai. Mijinta na da account, yan kuɗin da ya bar musu sun kusa karewa, sai kaga an tafi banki ana tambaya, da Allah account ɗin wane da ya rasu ɗin nan, wai me lamba account ɗin? Da Allah ga waɗannan kuɗin naira 100,000 ko miliyan 1, da Allah a zuba a account ɗin. Sai matar ta je tana sa rai kuɗin mu fa sun kusa ƙarewa, saura 2,000, saura 3,000, sai ta ji an ce ai yanzu 500,000 ne. Sai ta fashe da kuka, daɗi ya mata yawa. Amma a nan ƙasar fa ga mutane kuɗi kamar za su kashe su. Wani ya ce wai shi bai san ana talauci a Najeriya ba, yana nan da wuya kamar kwaɗo. Wai shi bai san ma ana talauci a Najeriya ba, wai ana talauci a Najeriya? Wallahi wayan shaida ko ga wani bididdigi. Allah ya kiyaye. Wallahi azim Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba, nagarta ba dai ku ku same ta ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Abinci Sadda kika kwasa shi yana sabo fresh da ɗimin shi ɗin nan, sai ki kwasa ko yaya ne sai a ɗan sawa almajiri. Naman nan da aka samu ɗan farfesu ɗin nan, ki ɗan ɗiba ko yanka biyu ne a sawa almajiri ya ci. Duk wannan zai samu ainihin mutum zai samu daraja. Ke za ki samu lada, miji da ya ce fa ne ya samu lada, hatta yaron da ke kai jajjagen inji sai an ba shi lada, yaron da yake aiki gida sai ya samu lada. Amma saboda rowa kike kadai sai ki ja miji ya kasa samun lada, ke ki kasa samu, balle dan jajjage. Saboda ke kina da bakar rowa sai a waye gari ga abincin nan mai zaki da shi. Haka ku mata da kun san ladan da ke gare ku fa, wallahi sai ku ga sai fa an yi gwagwarmaya fa maza za su kai ga samun ladan ku fa. Ya zo cikin hadisin Tabarani, ingantaccen hadisi, annabi ya ce kai da komowar da mace take tsakanin kicin zuwa ɗakin mijinta tana girki, nan ta ɗibo gishiri, nan ta ɗauko sukari, nan ta ɗauko, aka ce ladan ɗawafi fa ake sa mata. Ladan ɗawafi fa, ɗawafi kewaye Ka'aba fa. Ma'ana yanzu ku kullum sai kun kewaye Ka'aba ku mata. Imana ato lada za ku samu dama, asali kewaye Ka'aba ne ladan ake buƙata. To lada tsakanin kicin ɗinki da ɗakinki, duk sanda kike zarya ɗin nan ki kai ki komo, ana sa miki kamar kina sa'ayi ne ko ladan Safa da Marwa. Saboda Allah ya kamata mu san waɗannan abubuwan falalolin. Daga nan za ki gane muhimmancin ki zauna gidan miji, ki zauna ɗin kuma kina hidima ga mijinki. Hidiman nan kina samun lada, Allah kaɗai ya san irin ladan. To Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi na Abubakar Siddiq da Abu Huraira ya ruwaito, al-Imamu Muslim ya fitar da shi, Bukhari ma ya fitar da shi a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Ya zo ainihin a cikin sunna cewa ainihin wannan lada ɗin da za a samu lallai maza ne za su samu na raka gawa, domin mata ba a yarda su raka gawa ba kamar yadda muka faɗi. Sannan bai halatta wajen raka gawa a raka gawa da abin da ya saba ma shari'a ba. Kun san mutane suna abubuwan bid'a. Wato ƙasar nan tamu Allah ya yi mana gyaɗar dogo fa. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da an tabbatar akwai bin sunna. Me yasa? Saboda an samu gwarazan malamai sun zage. Me yasa? Saboda mutanen ƙasar suna da ikhlasi, da gaske suke. Ina gaya muku wallahi iyayenmu da kakanninmu ɗin nan ba su kyamar sunna, ba su kyamar addini, amma ba a gaya musu ba ne. Ba a gaya musu ba ne. Ina muke gane haka? Waɗanda suka rage suna da rai ɗin nan yanzu sai ku ga suna haƙuri suna bin abubuwan nan. Ashe waɗancan da suka mutu da an bayyana musu da sun bi. To amma lokacin sai aka yi ta musu ƙaryar karama. Lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, lokacin Jos ita ce center ta civilization. Jos su ne mutanen da kansu ya waye saboda zaman Turawa wajen haƙar kuza da sauransu. Sai a tafi Jos sai a ɗauki hoton Kaulaha sai a haɗa shi biyu a cikin takarda ɗaya. Sai ya fito sai ana yawa ana sayawa da iyayenmu. Ana cewa kun ga shehi saboda karama haka suwa biyu yake, rabuwa biyu yake, gashi na ya zama biyu. Sai a ta zuba kuɗi ana tafi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba wayewa kai ne. To yanzu ba wai ka kasu biyu ba, yanzu bature ya kai da ilimin da za a iya clone ma. Me clone shine sai a ɗan tsunguni naman jikinki ɗan ƙyat, fata ki ƙyat za a tsungula, sai a je a ƙera irinki guda 1000 ko miliyan. Irinki clone. Shekara 1.5 ko 2 da suka wuce Bill Clinton ya kaddamar da wannan, sai nan ta nuna life. Za a tsunguli naman jikinki sai a je ana aje naman nan, ba wai su za su kera, a'a Allah ne cikin ikon shi ta hanyar ilimin da ya sauƙaƙe musu sai hura abin rai. To in suna so yadda kika san takarda ko bulo, in aka ga dama takarda ba sai photostat 1000 ba kuma iri ɗaya da waccan, haka in aka tashi sai ɗan kaɗan za mintsini naman jikinki baki ma sani ba, ko kuma an ɗibi jinin kiɗin nan a asibiti, wannan jinin aka je kawai sai a je sai a yi tare nan shi har ya zama irinki, sai a irinki 1000. In shekara 10 kika yi a duniya kika mutu, wannan ita ma tana tasowa ta shekara 10 mutuwa za ta. Da maganarki da surarki da komai da yadda kike haihuwa da yadda kike al'ada, ke ce tsaf aka sake yin ki. Shi suke kira cloning. Inna ma kawai doka ce ta ainihin abin nan tsarin hukuma aka ce ba a yarda su yi ba, amma su kuma suna nan suna jayayya, kuma shegun kuna nan za ku ga sai sun yi, domin sun yi biri, sun yi na biri, suka tsungulu wani biri kaɗan suka je suka yi irin shi, yana nan da aka haɗa su ba a iya bambancewa.
To yanzu wai wani bai haihuwa a ɗibi kaza, duk bata taso ba, sai a ce kai da kanka za a ƙera irinka guda nawa kake so, kawai yadda kika san bulo. Saboda haka Allah da ya taimake mu. Kai ba ma wannan ba fa, kafiran nan ya kai musu fa bincike matsiyata. In ya tabbata maganar da suka faɗa, amma dai sun yi iyarin nashi, sun faɗi a CNN, suke cewa maganganun da ɗan adam yake yi suna nan suna yawo ne a cikin iska har tsawon shekara 2000. Ma'ana duk maganganun nan da kika yi tun tsawon da da aka haife ki har zuwa yanzu, duk maganan nan da kike tana nan tana yawo a iska. Suka ce kuma suna nan sun kera na'urar da za a biya iya zuƙo waɗannan maganganun duk a tattara su a zuba su a cikin kwamfuta, ko a sanya su a cikin ainihin CD, ko a sanya su a cikin audio, ko a sanya su a cikin disc, ko a sanya a cikin cassette na video, ko menene za su iya tattara su. Duk maganganun da kika yi tun daga ran da aka haife ki, kyangare ihun nan da kika yi har zuwa ran da kike maganan nan, sai ki ji an sa miki tsaf su ne. To wannan ko ya tabbata ko ba ya tabbata ba, amma wai abin da muke nunawa, yaushe ne don wannan ya faru kawai sai a ce karama? An ba haka ba za a ce tura na da karama ne, kafiri na da karama. Duk abin da kafiri ko fasiki ya burge, ya ce wannan ihana ce, wulaƙanta shi Allah ya ƙara yi. Allah ya kiyaye. Don haka ba kyau a raka gawa da wani abu wanda ya saba ma shari'a, kamar bakin wuta. Za ku ga wasu in sun zo raka gawa sai su ɗauko bakin wuta suna raka ta da shi. Bakin wuta, wai a ce wai wannan hayakin yana koran iskokan da ke tare da gawar. Wannan camfi ne, ba daidai ba. Wasu kuma za ku ga an zo raka gawa sai a ainihin wuce gaba ana karanta waƙoƙi kamar yadda Kiristoci suke. Ku ga ana ishiriniya ne, ana alburda ne. To ba ishiriniya ko alburdan muke musu ba, amma ɗauko su da aka yi ane a gaban wannan gawa shine muke cewa ba daidai ba. Ya zo cikin hadisin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ka a sake a raka gawa da wata murya, ana ɗaga murya ko kuma da wuta. Hadisi ne kyakkyawa, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi. Shi yasa sahabbai suka yi ta wasiya yayin da rasuwa ta zo musu. Na daga cikin wasiyar Abdullahi dan Amr, ainihin wato a Amr ibn al-As, ya faɗi cewa idan na mutu duk wani mai kuka kai ya raka ni, haka ka a raka ni da wuta. Kun san akwai wata muguwar ɗabi'a da ku mata kuke, mai gida ya rasu ko wani ya rasu, mata sun yi lif ana can ane mai wanka, wai da an ɗauko gawa za a fita sai ka ji sun ganjare da kuka. Wallahi azimi wannan haramun ne, ku daina, ba kyau. Wannan asari Muslim ya fitar da shi. Shi dai al'imam Muslim ya sake fitarwa daga ainihin Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ya wasiya cewa in ya mutu an rufe shi a kabari, a tsaya a kabarin shi a nemi shi addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba naman shi. Ya ce saboda in san irin jawabin da zan wa mala'ikuna, don in kika mutu za a miki tambaya ne tun daga ran da kika balaga har zuwa minti ko sakan na ƙarshe da kika rayu. Kun ga abin ba minti kaza ba ne, sai wanda Allah ya sauƙaƙe ba. To amma abin takaici a yau in an yi mutuwa mutane ba su iya daɗewa a makabarta ana addu'a. Da an yi rumu-rumu-rumu sai a ce to Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi, sai a wuce shi. Kamata ya ce an yi rasuwa an mutu, a tsaya a kabarin nan ko a samu wuri a zauna a fara mishi addu'a, sai an kai kamar awa 1, awa 2, awa 3 ane mai addu'a. Duk ya fi wannan addu'a bakwai, gumba, ƙosai, wake da shinkafa, duk da za ku ci cikin ku ya kumbura. Na ya fi haka, Allah ya kiyaye. To sai aka samu ya zo a cikin wasiyar Abu Huraira, shi kuma yana cewa in na mutu ka a kafa rumfa akan kabarina, sannan ka a raka ni da bakin wuta. Ahmad ya ruwaito wannan asari nashi. To yana daga ɗabi'u waɗanda mutane ainihin suke yi a yayin da ainihin wato in an ɗauki gawa ɗin nan, ɗabi'u na ainihin wato ɗaukar gawa da ake a mota. Ɗaukar gawa a mota jama'a gaskiya shari'ar musulunci ba ta shar'anta ba. Ba don komai ba saboda na ɗaya dai saɓawa tsarin ɗaukar gawa ne, gawa a ka ake ɗaukar ta. So ake a ɗauki gawa a wuce da ita a keta gari gaci nan kowa yana gani, domin makabarta so ake ta zama dab da bayan gari, ana zuwa bayan gari gata. Abin da yake kai mu ga yanzu dole a mallaki motar gawa saboda sai an ɗauki makabarta ne mai tsawo nesa da gari, wanda makabarta ko ta kasance cikin gari ko bayan gari, yadda da an ɗauka kawai a kasuwa abin.
Galibi kuma ɗaukar gawar da ake a mota barna na biyo baya, don za a ɗauki gawa a mota sai an tafi, wasu kuma suna can cikin tasu mota suna ta hira, sun mamanta gawa za a kai. Kun ga duk ba daidai bane wannan. So ake kwan aka ɗauki makaran nan, masu rakiya duk su bi su kewaye ta ana tafiya, kowa yana jin mutuwan nan a jikin shi, domin gagawa a kakuna gani. Nassin hadisi ya ce in mazaje suka ɗauki gawa a ka, in gawar salihi ce sai ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi marmaza ku kai ni, ku yi marmaza ku kai ni. Annabi ya ce don haka da an ɗauka a yi marmaza. In gawar kafiri ce sai ya rinka ya wailaha, ya shiga uku, ina za a yi da shi, ina za a yi da shi. Annabi ya ce kowa na jin wannan murya, sai dai mutane da aljanu su ne ba su ji, domin mutum in ya ji wannan murya sai ya suma saboda tsoro. Allah maɗaukakin sarki ya mana da kyau. In aka ɗauki gawa za a iya tafiya gabanta ko bayanta ko dama ko hagu, amma dai abin da aka fi so gawar ta wuce gaba, masu rakiya suna binta daga baya. Babu laifi akan haka insha Allah. A farkon musulunci an shar'anta in kika hangi gawa ko in kuka hangi gawa, in kuna zazzaune ne ku tashi tsaye. Ina fata an gane. Amma daga baya an share wannan hukuncin. Yanzu ko kin ga gawa, ke mace yanzu sai dai ki ratse ki ba su wuri su wuce, ko kina zaune sai dai ki zaman ki. Namiji in kana zaune kana da bukata zaka iya tashi ka bi su, in baka da bukata sai kai addu'a kana zaunen ka, ba sai ka tashi. Allah ya taimake mu. Waɗannan su ne daga cikin bayanan da ainihin za mu yi dangane da abubuwan da suke da alaƙa da ɗaukar gawa da makamantansu. Abin da ya rage yanzu sai sallar gawa. Sallar gawa wajiba ce ga dukkanin musulmin da ya rasu a yi mishi ita, yana da wannan haƙƙin. Ba don kuma ba saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya sha yin umarni da yin sallar gawa. Wani sahabi mai suna Zaidu dan Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wani mutum cikin sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya rasu a ranar Khaibara. Sai aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce ba zan yi mishi sallah ba, ku je ku yi mishi sallah. Sai fuskan mutane duk ta canza. Annabi kuma ka ce ba za ka yi mutum sallah ba, ya mutu a wurin jihadi? Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, abokinku ya yi sata ne cikin dukiyar ganima. Zaidu mai bamu labari ya ce sai muka bincika kayan wannan mamaci, sai muka ga wani murjani daga cikin murjanin Yahudawa ne ya sata, wanda ko dirhami biyu bai kai ba, ko kwandala biyu bai kai ba, gashi akan satar da ya sa wa kanshi asara, Annabi ya mai sallah. Allah ya kiyaye. Imam Malik da Abu Dauda da Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Sai dai akwai waɗanda sallah ba wajiba bace a kansu, kamar yadda na fara faɗi a jiya. Na daga cikinsu akwai ƙaramin yaro, duk yaron da bai balaga ba, da zai mutu kawai a ɗauke shi a je a binne shi bayan an yi mai likafani ba a yi laifi ba, amma an yi mai sallah ta yi kyau, saboda ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim wanda Mariya ta haifa, shekara watan shi 17, watan shi 17 kwanta ya rasu. Yana kwanciya ya rasu ɗin nan shi kenan kuwa, afwan, wata 18, watannin shi 18 ya kwanta ainihin ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai yi mishi sallah ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Annabi bai yi mishi sallah ba, ba wai saboda bai halatta ba, a saboda yin sallah ba wajibi ba ce, domin dama yaro ƙarami bai da zunubi. Sai kuma sallar gawa roƙon Allah ake, Allah ya gafarta zunubin wannan. Amma in aka yi mai sallar to an yi daidai. Shi yasa za ku ga sallar gawa ga yaro galibi ana cike ta da addu'a ne ga iyayen shi. Allah ka gafarta a iyayen shi, Allah ka sa ya cece su, Allah ka ba su ɗa na gari wanda zai kula da su, saboda shi bai da wani zunubi. Mutum na biyu da ya zan ba wajibi a mai sallar gawa ba shine mutumin da ya mutuwa a filin daga, kamar yadda muka fara faɗi jiya, a wurin jihadi, domin shi ma an gafarta mai zunuban shi, sai dai in an yi mishi sallar to ta zama daidai insha Allah, saboda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba lallai bane, ba dole bane, amma in an yi abu ne mai kyau. Akwai wasu mutane waɗanda shari'ar musulunci ta yi izini akan za a iya yi musu sallah su kuma. Na daga cikin irin waɗannan mutane, ko kuma kafin nan, mutumin da ya kashe kanshi Mutumin da ya kashe kanshi, to shari'ar musulunci tana kyamatarwa game da yi mishi sallah. A ce kawai saboda an ɗaura miki aure da wanda ba kya so, wai bari ki sha guba, bari ki je ki kashe kanki. Ga suna abin da suke kenan. Haka Weekly Trust ta buga wata yarinya ta je kawai ta sha poison can wajen jihar Bauchi, ta je ta kashe kanta. An ɗaura miki aure da wanda baki so. Matsala ce mai sauƙi. Wani lokacin lack of communication ne tsakanin iyaye da 'ya'ya, rashin zama a tattauna shi yake kawo haka, ko kuma wasu iyayen har yanzu gidadawa ne. Sai mutum ya ce bari ya ɗau 'yar shi kawai shikenan na ɗaura miki aure da wani. A'a, yadda shari'a ta ba da izinin aiwa haka ita ce bera, ‘yar ƙaramar yarinya wadda ba ta da wayo, shekarar ta 7, shekarar ta 8, shekara 10, za ka ɗaura mata aure, za ka iya mata haka. Amma yarinya ta garkame ta kai shekara 15 ko 16 ko 17 ko 18, ta gama sakandare ko ta gama university ko ta gama poly ko FCE ko wane ne, wannan kam baka da wannan ikon a hannunka, don wannan ba sunanta budurwa ba. Ba sunanta budurwa ba, ko da larabci ba a kiran irin zawatil khuduri ake kiranta, mai ɗakin kanta, domin tana da ɗaki na kanta a gida, ta wuce ta kwana ɗakin uwarta. Saboda haka wannan hukuncin bazawara take ɗauka a wajen shawara, kamar yadda bazawara sai an shawarce ta, haka duk yarinyar da ta balaga sai an shawarce ta. Haka nassin sunna ta nuna. Hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi, wata yarinya ubanta ya tafi neman wa ɗan ƙanin shi aure, sai aka je aka hana ɗan ƙanin. Sai shi wannan ƙanin ya ji zafi, dan me za mu je neman aure a hana mu, ai ni ma ina da budurwa a gidana. Sai kawai je ɗaura mata aure ba tare da ya shawarce ta ba. Sai ta ce ita bata yadda ba, sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babana ya aurar da ni ga wani ɗan wanshi dan ya huce fushi abin da aka yi musu, an hana su aure, don haka ni ban amince ba. Annabi ya ce to shi kenan, ki je ki kira uban naki. Ta kira uban, Annabi ya ce to kai ka ji abin da ya faru, don haka aure bai yi ba. Sai ya ta ce to shi kenan, tunda na ji abin haka ne to na yadda. Annabi ya ce to al'amari dai a hannunki yake, in kin yadda aure yayi, in baki yadda ba aure bai yi ba. Ta ce to ta yadda. Ta ce amma na yi wa ubana haka ne ba don in ci mutuncin shi ba, sai don in nuna mishi cewa 'yan mata irinmu iyaye ba su da sauran irin wannan ikon a kansu. Malamai suka ce da ta ce irinsu, sai a duba wacce iri ce, garkame miyar budurwa ce. Budurwa ta shekara 17, 18, 20, 22, 25, yaushe za ka ce za ka yi mata auren dole? In kana son ka yi yarka auren dole, sai ka aurar da ita tana bera, tana yar matumburarta da ita, shekarar ta 7 ko shekarar ta 8. Kawai wance eh an ɗaura miki aure, bata ma san abin da ake cewa ba. Haka aka yi wa Aisha, da aka ɗaura mata auren ma bata san ma me ake ba. Don haka in ta je wai ita ce madam za ta yi girki, in ta je ta shanya garin sai ta tafi tana wasan yan bebi, sai akuya ta zo ta cinye garin, sai ta zo to akuya ta cinye, a sake ba da cefane. To ka gani, a gan ka aure irin ta akwai zaman lafiya, amma akwai matsala. Dan ita bata san faɗa ba, bata san ta yancin ta ma bata sani ba. In dare kawai sai ta kwance ta a nan ƙofar ɗaki, to me ya shafe ta? Ita bata san fa ita madam bace. Ka gani? To haka al'amarin yake. Gaskiya iyaye wajibi ne su san wannan maganar. Ba a yi wa garkamemiyar budurwa auren dole sai an shawarce ta. In aka shawarce ta ta ƙi, sai a yi mata abin da take so, sai dai a nuna mata haɗarin abin da ake hange mata. Don haka iyaye su gane, domin gaskiya har yanzu wasu suna irin wannan kama karyar. To ke dan an miki wannan kama karyar, baki jin in dai ke salafiyar gaske ce, baki jin wata salaf abin da ta yi cikin yan mata, zuwa ta yi ta sha poison, zuwa ta yi ta rataye kanta. Duk wannan tunani ne na arna. A JSS Funtuwa, ga nan wata makaranta ta Funtuwa, yau kamar shekaru 18 da suka wuce, wani malami Indiya yana karantar da mathematics ko physics a lokacin, sai ba son kukan mage, ba son kukan mage. Ɗalibai kuma dama matuƙar suka gane abin da baka so to shine sunnar su, shi kuma su za su. To kawai shi kenan da an yi kukan mage sai ya ruɗe, an yi kukan mage sai ya ruɗe. Ran nan sai aka ce a mai transfer, sai aka yi shi ko Dutsen ma ne ko ina ne can dai cikin ƙasar Katsina. Sai ya daidai da an yi wa wasu yara transfer kuma daga nan Funtuwa su ma an kai su can makarantar.
Ya juya kawai zai fara rubutu a jikin allo, sai wani ya ce meow. Shi kenan kawai juya, "Who is that? Who is that? Who is that?" Shi kenan ya fushi, sai ya tafi mahallin shari kenan, dama ba ma guje ne. Sai je kawai sai ya rataye kan shi a ɗaki, sai ya rubuta takarda, kukan mage da ake damun shi da shi shine kaza kaza, don haka kawai sai ya kashe kanshi. Sai dai aka same shi yana lilo. Kun ga wannan kafirci. Wani mutum ɗan kakkare ya fito mishi a hannu, ɗan kakkare ya dame shi a hannu, da ya rasa yadda zai, sai ya sa wuƙa ya yanke hannun, ya yanke yatsan, jini ya ci gaba da zuba har ya mutu. Allah ya ce bawa na ya min gaggawa, ya bari in kashe shi mana, ya kashe kanshi, to haramun ne ya shiga aljanna ta. Ba kyau, hadisi yana cikin Bukhari, ba kyau, ba daidai ba ne ki kashe kanki. Annabi ya ce duk mutumin da ya sha guba ta kashe shi, haka zai shiga cikin wuta yana kai da komowa, yana kwankwadar gubar gidan wuta. Mutumin da ya buga wa kanshi wani ƙarfe, haka zai shiga gidan wuta yana buga wa kanshi wannan ƙarfe a cikin wuta. Daga an baki wanda baki so, ki tafi ki gaya wani dattijo mana, ko wani alkali, ko wani malami, ko wani abokin mahaifinki. A to wai yanzu abin da ake gudu, ai za a ce ya ta kai ubanta ƙara. Wannan fa ba aibu ba ne in ana maganar musulunci, amma Bahaushe yana da mulkin gurguzu ne, Bahaushe dan communist ne. Ya ce an ɗaura mata aure ba ta so, sai ta je wurin alkali ta ce ta kawo kukan mahaifinta ne. Wannan ba wulaƙanta ubanta te ba, domin ga wata ya ta kai ƙara wurin annabi wanda shine alkalin a lokacin, ba maslaha ake nema ba. A to yanzu ta falle ta tafi ta je ta zama gidan karuwai, ta zauna ta zama gajiya wata ran, shine maka alheri? To in ya zama aibu, ke kuma sai ki ɗauka sai ki kai wurin wani dattijo ko wurin wani malami. To amma an rena malaman ne saboda rigar shadda za ta mutu a kawo tsohuwa a ba su. Don haka bai isa gaya wa Alhaji wala to Alhaji ba a yi mata auren da ya kamata ba, kaza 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 kaza. Shi yasa kullum muke cewa wajibi ne malamai su nema wa kansu izza, domin Allah yana cewa lillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah da manzon Allah suke da isa da ƙasaita da cika da batsewa da bunƙasa, haka nan muminai, sai dai munafukai ba su fahimci haka ba. Dan mai malami zai zauna a rena shi? Ka zauna kana jiran sai an san maka, sai an baka, sai riga ta mutu an baka, sai mota ta tsufa a ce to malam sai ka ja wannan, ka je kai ta turi ka da almajiri. Me ya zafi da Allah? Ka je ka nemi naka mana, ka rayu cikin mutunci. Al-Imam Fakhruddin Razi tafsirin shi yana nan, mujalladi 16 ne tafsirin Alqur'ani, babban malami ne, shine kuma sarkin garin, kuma shine babban mai kuɗin garin. Duka uku Allah ya haɗa mai, duk garin ba wanda ya kai shi karatu, kuma shine sarki mai martaba ta ɗaya, kuma ya fi kowa kuɗi. Wata ran da la'asar aka ce ya sawo manyan kayo naɗi, ya hawo doki yana tafiya yana ƙasaita. Sai wani Bayahude ya gan shi ya ce, kai malam, anya ni zan fahimci hadisin annabinku kuwa? Da annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ce, amma kuma aljanna kafiri. Bayan gani ni Bayahude din na kuje ina cikin wahala, kai kuma ga ka musulmi kana cikin ni'ima, ya za a ce kai kurkuku kake? Sai ce baka gane hadisin ba ne. Annabi na nufin in aka gwada azabar da kai kafiri zaka sha gobe kiyama da wadda kake sha a yanzu, to yanzu a aljanna kake. Mu ko mumine in aka gwada ni'imar da za mu fuskanta a nan gaba a aljanna da wadda muke ciki a yanzu, to yanzu wahala muke sha. Shine ma'ana hadisi. Yanzu duk wata wahala da zaki ga kafiri yana sha, ai kaɗan ne wahala. Baka wahala ba ma tukuna arne, ka bari ka mutu baka san ma wahala ba, shi yasa haka ke cewa kana cikin wahala. Kuma ni'ima yanzu dan ka dan samu mota, ka dan samu yan gida, kana da dan salula, kana da dan kaza, kana da dan kuɗi a banki, shikenan ka ji daɗi, kana mumini. Sai an je kiyama da Allah madaukakin sarki yake cewa qul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ya ce ado, kyawawan kaya masu tsada, kayan gayu, kayan ado da ke duniyan nan, wane ne ya haramta? Ba haramun ba ne, wayan nan kakku tuge mana ita fa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce da su, ai wannan ainihin abubuwa Allah ya yi su ne a nan duniya don muminai. Kafirai albarkacinmu suke ci. Ranar lahira fa Allah ya ce namu ne mu kaɗai. A To ashe Allah bai hana ki sanya riga mai tsada ba. In kina da hali ki samu leshin ki kankare ne na 60,000, ga sallah ta kusa, ki ɗinka ko 100,000 ko 200,000 ko 500. Matuƙar ba na alfahari ba ne da nuna wa mutane ke duk garin nan ko duk ƙasar nan, wannan ne aka hana. Amma a'a, mata bana suna yayin kaza, kina da hali ko mijinki na da hali aka yi miki, sai ki sa. Kake ce a ni malama ce, ni sista ce, kina wani maƙe kafaɗa. Ki sa abinki, ba wanda ya hana ki, ba wanda ya hana ki. Ki yi gayu, eh, ya kamata a san wannan wallahi. Ina fata an gane. Kada ce kai malami ne, kai baka san abu mai daɗi. Wani kai, amma malamai na son jin daɗi. Na ce a'a, su kuma jahilai suna son cin wuya. Ba sai ku je kuna sa bakin ku a cikin bola kuna wuni ku kwana haka ba, saboda kana son ka ci wuya. Dan kai mai tsarki ne, ka je ka kara bakinka a bola wuni guda, ka gama cin wuya, almuru te ka taso, tunda wuya kake ci. Mu 'yan adam ai tsautsayi ne ma ya kawo mu wannan duniyar ta kaddara, bakar kaddara ce ta kawo mu nan. In ba haka ba, mu da aka kera ubanmu a cikin aljanna, ya rayu a cikin aljanna, maƙiyinmu Iblis ya mana sanadin tsiya, aka fito da mu. Allah ya mana baki ya ce ku je, tunda Iblis ɗin kuke son bi, ku je ku ta ba juna wahala, ku wahal da su, su wahal da ku. Gashi nan an yi ruka ne, aljani ya zo a dakai ya yi ashar, a yi kaye, a buge nan, mu wahala su wahala. Gashi nan wahalhalun da muke. Allah ya ce wa Annabi Adam, ya Adam, inna haza aduwuk, wannan Iblis da ka gani makiyinka ne, kar ka sake ya fitar da kai da matarka daga aljannan nan fa. In ya fitar da ku daga aljanna fatashqa, za ka sha wuya fa. Ba a ce fatashqa ya ba, ba a ce za ku sha ba, kai za ka sha wuya, kai za ka je ka nemo, ka kai nikan inji, yara su barar, ka dawo ba a yi tuwo ba, dole ka je duk inda burodi yake ka nemo da daddare aiki. Haka ne ko ba haka ba? Fatashqa, kai za ka sha wahala. Allah ya ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, kana cikin aljanna ba yunwa fa, ba tsiraici. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, baka cikin kishirwa, baka cikin rana, baka cikin wahala, lafiya lauga abinci nan kuna ci ragadan, duk abin da kake so fa. Yanzu haka in kana zaune kawai kana sha'awar gwaiba, sai ka ga nunanniyar gwaiba na lilo kusa da kai, sai dai kawai ka sa ka kalmashe ta da harshe ka ci. Jama'a, ba ciwon kai, ba wahala, ba naƙuda, ba haila, ba ɗoyi, ba wari, aljanna rahama, alheri, shagali. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Shagali a cikin mukafaha, mufakaha, ana shagali, ana dariya, ana ni'ima, ko kuma ana kewaye da 'ya'yan itatuwa ana ci. Saboda haka kina da hali ki ji daɗi, ki sha daɗi. Menene zuhudu ne? Ƙasar nan an cuce mu ne jama'a, da aka yi mana kuskuren fasara aka ce wai zuhudu gudun duniya. Wallahi haka za ku je wajen gidan sarki, akwai wani malami da nake tuna, wani sufi ne, kawai za ku ga in yana zaune fa ana hira, wai kawai zai tashi wai zai waƙa zuhudu, sai ga ya tashi yana rawa yana zuhudu gudun duniya, zuhudu gudun duniya, yana gaba yana baya kamar wata tsohuwar tasi. A gudun duniya, ka tafi lahira mana. Babu garin da ya kai lahira saurin zuwa, ba garin da ya kai lahira hanyoyi. Yanzu kina cusa hannunki a cikin wayar lantarkin can, yanzu zaki tafi, ba sai kin fita waje ba, hanyar lahira samfari raga tana. To in ka ce gudun duniya kake, to ka tafi lahira mana. Dan me zaka tsaya kai baka ji daɗi a duniyar ba, kai kuma ka hana masu jin daɗi, kullum kana cewa ba kyau. Cin haramun ko shan haramun ko mu'amalanta haramun shine abin da aka hana. Mutumin da ya kauce waɗannan abubuwan shine zahidi. In ba haka ba, Annabi yana cin abu mai zaƙi, yana shan abu mai zaƙi, aka ce har ma yana cewa hubbiba ilayya min duniyakum an-nisa'u wat-tayyib. Annabi ya ce a duniyan nan ba abin da aka saka mun son shi irin annisa'u, yana son ya auri mace kyakkyawa. Su Aisha ɗin nan, su Sauda, su wane ne, mata Annabi duk kyawawa ne. Na ba zai je auri wata mace na kasasshiya saboda shine malami ko shine mai tsoron Allah, wata aljanu sun rage, wata aljanu sun kaza, mai hannu ɗaya, mai kaza, sai a ce wai shikenan tunda kai malami ne, wai ta malamai ce wannan sadaka. Duk wannan shi ya ja aka, wallahi wallahi shi yasa aka yi misquoting, aka yi misinterpreting din malanta a ƙasar nan. Da an ga malami ya cancaɓa kayu, ya samu bambalasta mota mai tsadar tsiya ya hau, sai a ce dan Allah dubi, wai malami ne nan. Je ki Saudi Arabia ki gani, Ki je ki ga malami zai taho masallacin Juma'a, motar ma fakin ɗinta za a yi saitin ƙofar gidan shi, an buɗe ƙofa, yana fitowa sai dai ya zauna kawai a ja ƙofa a rufe. Ya zaman shi kawai, ba abin da ya shafe shi saboda mukami. Ya ci kaza ya yi bam. Ki dubi su dai su limamin Ka'aba da bai wuce ni ba, ɗan siriri ne, yana ɗalibai, yana ɗalibi, ɗan siriri ne. Amma da ya zo Sokoto baki gan shi ba, bai da wuya, yanzu ya haɗe, ya yi dam, ya yi ƙasa, ya ci kaza mala. A to Allah bai hana ba, kawai sai wani ƙato wai saboda bai da hali shi sai hana. In baka da shi ka haƙura, amma in kana da shi ka ciran da Allah ya janye kuma sai ka sake haƙuri. Haka ake yi, ai kai ba yaro ba ne. Don haka kun ji. Don haka ina jaddada muku, babu kyau ki ce saboda an ɓata miki rai za ki kashe kanki. Wallahi azimi addinin musulunci ya hana irin wannan. Allah ya kiyaye. To sannan mutumin da aka kashe shi a wani haddi daga cikin haddodin Allah, wannan mutum za a iya mishi sallah. Ina fata an gane. Saboda wata mata da ta zo wurin Annabi ta ce, ya manzan Allah, kaga cikin nan da ka gani cikin shege ne. Don haka ta ce a tsayar mata da haddi. Annabi ya ce a kira mai gidanta wanda ke kula da ita. Ya ce ka je ka kyautata mata, idan ta haife a zo da ita. Ku duba imani irin na sahabbai. Yanzu ta zo ne a tsaye mata da dokar Allah a kanta, ta san iya matsalar ta ƙare a nan. Sannan Annabi saboda ya san imaninsu ba a rubuta sunanta ba, ba a ɗauki adireshi ba, don wai in ta gudu su ba ruwansu. A lokacin gaskiya da gaskiya ce, ko siyayya kai ba a ba da rasid a da, saboda an san kai ba za ka sai kayan sata ba, kuma lokacin ba a sai da kayan sata. Amma yanzu sai mutum ya cika shago da kaya, amma kayan sata ne. To rasid, don haka dole sai ki gar mutum yana da rasid iri-iri. Saboda me? Saboda nan an shirya rashin gaskiya, nan an shirya magu-magu, nan kumbiya-kumbiya, nan an yi ciwa-ciwa, dole a san yadda dai za a samu a fita. Amma su mutanen kirki ne, don haka ba a rubuta sunanta ba. Tana haifewa sai ta zo da yaro jage-jage a hannu, ta haife ita fa a kashe ta. Nabi ya ce ki koma, sai ainihin yaro ya fara cin abinci sannan. Don aka kashe ki yanzu yaro na da sauran haƙƙi a jikinki, bai sha nononki ba. Yaro ya dabara ya zo da gurasa yana ci. Wata riwaya aka ce da aka zo Annabi ya miƙa yaro gurasa, aka ga ya fara ci, aka karɓe, aka je aka jefe ta. Abin da waɗannan 'yan uwanmu ke kenan, 'yan Taliban. Amma ran nan mako 2 da suka wuce, sai nan saboda sharri sai da ta nuna perspective, sai da aka yi awa 2 ana nunawa wai irin abubuwan da 'yan Taliban suke a Afghanistan. Filin ƙwallo ne sai aka kashe ba ƙwallo, sai zan filin tsai da haddi. Ba wai an hana ƙwallo ba ne, a'a, yara suna yin ƙwallon su. Za ki ga ana cikin yaƙin ma, saboda su yaran a cikin yaƙin aka haife su, yaƙin bai dame su ba. Za ki ga an harbo makami yana faɗuwa can, sai ki ga yara sun ɗauka su kuma suna wasa da shi, saboda bai dame su ba, ciki aka haife su. Don haka ana yaƙin nan bindiga na tashi, su kuma nan suna ƙwallon su, ana an ciwa na an ciwa na, ga kuma nan iyayensu ana ta kashewa, kamar abin bai dame su ba. Amma ƙwallo irin wannan da ake ƙwallo ta 'yan iska, a cika fili da ƙarti da 'yan iska ana ihu tsirara, wannan ce suka kashe filin ƙwallon, sai aka mai da shi filin tsaye da haddi. Shikenan sai aka zo wata tsohuwar 'yar iska ce, ita asalinta 'yar ƙasar Afghanistan ce, sai ubanta ya ɗauke ta sai koma da ita England, can ta girma. Ita ta je ta yi wannan coverage ɗin tun 'yan Taliban ɗin suna cikin ƙasar, suna da mulki a hannu. Duk ta je ta ɗaɗɗauko waɗannan hotunan da 'yar ƙaramar kyamarar ta haka. To ga wata mata ta je ta yi zina, an zo da ita cikin hijabinta da niƙabi, an durƙusar da ita kawai an ɗirka mata bindiga aka. Shine sai ta ce yanzu ku duba ga irin abin da ake yi. Haka siddan an je an kamo mace an zo an kashe ta. Don haka an tauye 'yancin mata, an tauye kaza, an tauye kaza. To yanzu mata nawa Amerika ta kashe da ta fara yi musu ƙas, ta fara wurga musu makamai? Yara nawa aka kashe? Sannan zalunci wane iri ne ƙasashen Amerika da sauransu Ingila basi da Faransa da ƙasashen Rasha? Duk waɗannan abubuwa, duk zaluncin da ƙasar Rasha ta zalunci Afghanistan, duk wannan ba zalunci ba ne. Yanzu kuna garan nan makamin ƙare dangi missile aka jefa a gidan shugaban Falastinawa da rana tsaka, da rana tsaka aka jefa. Live CNN da BBC World Report suka nuna mana coverage. Abin takaici, amma duk wannan ba ta'addanci ba ne, duk wannan ba kashe yara ba ne, ba wulaƙanta mata ba ne. Sai mace ta yi laifi yanzu an tsayar mata da haddi.
To amma malamai suka ce ciki ba shi da alamar da ke tabbatar da zina ga ya mace sai in ta yi ikirari, don wata zai iya yiwa an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya. To kun an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya ta samu ciki, in ta kawo hanzari akan haka, ka'ida ba za a jefe ta ba. Sannan ikirari, idan mutum ya yi ikirarin ya yi zina, aka je aka fara jifan shi ya gudu, sai a ƙyale shi ya zo ya karyata kanshi. Saboda Ma'iz ya zo ya ce ya yi zina, Annabi ya kau da kai. Ya sake dawowa ya fuskanci Annabi, Annabi ya kau da kai. Ya sake, Annabi ya ce kai kana da hankali, ka je kai laifi, ba za ka je ka tuba ba, za ka zo Allah ba ya son yaɗa munanan maganganu, tashi ka ba mu guri. Ya ce a shi ya zo a yi mai haddi. Annabi ya ce ku sansana bakin shi, mai yiwa giya ya sha. Ya ce lafiyar shi kalau. Annabi ya ce ku je ku jefe shi. Aka je aka fara jifa, da ya ji zafi sai ya tsere. Aka yi a tara nan da nan suka make shi. Annabi ya ce me yasa ba ku ƙyale shi ba ya zo ya karyata kanshi, ba mu gani ba. Shi ya faɗa, in ya ce ƙarya yake sai a ƙyale shi, shi da Allah. To wannan mata bayan da aka tsaye mata da haddi, sai Annabi ya miƙe zai mata sallah, sai Umar ya ce za ka yi mata sallah bayan ta yi zina? Manzo Allah ya ce ta yi tuban da yake ko da gidaje 70 sai a raba wannan gafara tsakaninsu ya wadace su. Ya ce kai ka taɓa ganin mace irinta, ka taɓa ganin mutum irinta ta laifi ta kawo kanta da kanta a tsaye mata da haddi? Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Darimi da Baihaqi da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi ne sahihi. Mutumin da yake fajiri ne, mutumin banza, ɗan iska, fasiki, in ya mutu ana son mutanen kirki su kyamace mishi sallah. Ku kiyaye wannan. Karuwa ce ta mutu, ba daidai ba ne a ga turgijejen limami da na ɗaiɗan shi abin nan ƙofar gidan karuwai, ya je za a yi sunan karuwa ta haihu, za a yi ɗaurin menene, za a yi sallar karuwa. A'a, sai a je a samu wane ne irin yan kulab ɗin nan, sai a tattara su, to ku je ku yi musu sallah. Ina dan Daudi ya wuce kai musu limanci. Ya ce to malam ban iya ba, sai a ce di yadda kai daidai ne, di yadda kai daidai ne, ai taku ce, kai ne faqihin su. Allah ya kiyaye. Ta wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi rashin lafiya, aka fashe da kuka. Makwabcin shi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya manzon Allah, wane ya rasu? Annabi ya ce ya kai ka gane? Sai ya ce ni na gani. Annabi ya ce bai mutu ba. Mutumin ya koma, aka sake fasa ihu, wane ya mutu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai matar shi ta ce ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai shi ainihin wannan mutum sai ya taho, sai ya ce Allah ka la'anciwa ne, ma'ana yana ɓata man lokaci, bai mutu ba a ce ya mutu, bai mutu. Sai shi mutumin ya taho. Shi kenan a lokacin da ainihin ya zo, sai ya ga cewa ai almakashi ya daɓa wa kanshi. Sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai fa wane ya mutu. Annabi ya ce ya kai ka gane ya rasu? Sai ya ce babu shakka na ga ya daɓa wa ƙirjin shi almakashi. Annabi ya ce ka gani da idonka? Ya ce ka je ba zan mai sallah ba. Mutumin da ya kashe kanshi ya kamata a kyamaci mishi sallah. Mutanen kirki su ja da baya, ba don komai ba don a razana irinsu. Amma ɗan banza ya rasu, manya-manyan malamai kawai sai su taho. Ko kuma wani fasiki ne, amma saboda kawai mai kuɗi ne sai ga an taru. Kamata ai sai a janye jiki. ‘Yan iska, ‘yan iskan aje a tattaro su, duk yadda suka yi mishi daidai da shi ne. Allah ya tsare mu. Mutumin da aka rufe shi ba a yi mai sallah ba, shari'ar musulunci ta ba da izini akan za a iya ainihin wato tsayawa gefen kabarin shi, sai a tasa kabarin a gaba sai a yi mai sallah. Mutumin da kuwa aka rufe shi ba a riga an sanya mai likafani ba, aka rufe mutum tsirara, to lallai wannan za a kwakulo shi a zo ainihin a rufe shi. To akwai mutumin da zai iya yiwa wata gaba tashi ta datse, gaba ta datse, a ce mutum ne ana zaton wane ko ya mutu ko yaya, sai aka ga hannun shi. Wannan hannu aka ce sai a ɗauka, sai a samu yadi fari likafani kenan, sai a nannaɗe shi, a tasa shi a gaba in ana tsammanin mutumin ya rasu, a tasa wannan hannu a gaba a yi mai sallah. In ku ana ganin mai yiwa hannun ne aka datse, mai yiwa ya gudu daga makiyan nashi, ana ganin ga dukkan alama ba samu damar kashe shi ba, sai dai a je a binne hannun kawai. Wanda ya mutu a wani gari, in akwai waɗanda za su yi mai sallah, ba sai an yi mai sallah a garin musulmi ba. Amma in babu, a ce mutum ya tafi karatu ƙasar Rasha, Tsakiyar maguzawa da su gaba ɗaya ba Kiristoci ba, ba Musulmi ba, suka bugo mana waya cewa wane ya rasu, su kuma ba ruwansu da harka addini, shikenan sai mu tashi a inda muke, sai mu yi sahu, mu fuskanci alƙibla, sai mu ainihin yi mishi sallah. Waɗannan na daga cikin hukunce-hukuncen da ya wajaba mu san su. Sannan haramun ne a yi sallar gawa ko a roƙi gafara ko neman rahama ga kafirai da ainihin munafukai. Kaɗan daga abubuwan da za mu tattauna kenan a yau insha Allahu ta'ala. Za mu saurara a nan sai an zo gobe. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Abubuwan da muka faɗi Allah ya tabbatar da mu a kansu, waɗanda suke kurakurai Allah ya taimake mu wajen mu gyara. Tambayoyi da sauransu insha Allahu ta'ala za su samu shiga a gobe. A yanzu za mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Lokuta ne da muke bayanai dangane da hukunce-hukuncen janaza a cikin addinin Musulunci. Waɗannan bayanai da muke suna da matuƙar muhimmanci saboda ba bayanai ne na karatu ba, sai dai na kwatance ne a aikace. Domin karatuttukan a aikace galibi jama'a sun san su, amma in aka zo kwatanta su ne yadda za a aikata su a aikace, a nan ne ake samun matsala. Don haka muka ga dacewar bayan da aka karantar da wannan littafi a masallacin nan, aka ainihin yi sharhin shi, kamata ya a zo a nuna waɗannan abubuwan a aikace. To shine muke kwatantawa da ikon Allah, har muka kai bayani dangane da ɗaukar gawa, wanda a nan muka tsaya a jiya. Matsalar da muka manta daga cikin matsaloli ita ce in an ɗauki gawa, shari'ar Musulunci ta nemi cewa da a yi sauri. Sai dai ba sauri saurin tsinka takalmi kamar da wasu ke cewa ba, a sauri wanda ya gaza daga tafiyar jinkiri irin yadda Kiristoci ke yi yayin da za su kai gawa, ko kuma irin yadda ainihin sojoji suke yayin da za su kai gawarsu. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne a ce an dace da ɗayan biyun nan. A wajibi ne a dace da yadda shari'a ta nema da a yi, shi ne sauri ɗin in an ɗauki janaza. Sannan yana daga cikin matsalolin da jiya muka fara tattauna lokaci ya ƙure mana, yi wa kafiri sallah ko roƙon mishi gafara bai halatta ba. Amma matuƙar mutum musulmi ne, to wannan wajibi ne a roƙon mishi gafara, a roƙi Allah ya yafe mishi. To musamman iyaye ga ɗa, wajibi ne ɗa ya zage wajen yi wa iyayen shi addu'a. Suna da rai ne, sun mutu ne, lalle ne ya ga yayi iyakar ƙoƙarin shi wajen kyautata musu ta hanyar yi musu addu'a. To musamman waɗanda suka zan sun rasu, to wannan wajibi ne akan ɗa. Bayan wannan, yadda muka ji sallar gawa tana da falala, to falalan nan tana kaiwa ga shi wanda ake wa sallar gawa in ya zama waɗanda ainihin suka yi mishi sallar nan sun kai musulmi 40, kuma cikinsu ba wanda yake shirka yana haɗa Allah da wani abu. Da wannan ne ake son sanda duk musulmi ya rasu a yo gayya, gayyar da za a tara musulmi mutanen kirki, waɗanda in Allah ya so ana fatar cewa in suka yi mishi sallar gawa zai samu ainihin rahama da kuma gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To waɗannan ainihin wato su ne kaɗan daga bayanan da ke da alaƙa da waɗanda aka yi a baya. Bayani dangane da sallar gawa, abu na farko, haɗa ainihin sahu a sallar gawa, da kuma bayani akan hukuncin haɗa sahu ɗin da kuma yadda ake tsara sahu ɗin. Shi dai sahu na ainihin sallar gawa kamar sahu ne na sauran salloli guda biyar waɗanda aka saba yau da kullum. In an tashi haɗa sahun sallah, ana haɗa sahu ne a haɗa ƙafa Da ainihin ƙafa, kuma ƙafar kowa ta fuskanci alƙibla. Ba wai ƙafar wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan ta kalli gabas maso arewa. Yadda nassin hadisin Abu Humaidin Sa'id ya nuna shine kowane masallaci ya miƙar da sawun shi ya fuskanci alƙibla, yadda in kai ka miƙar da taka ƙafar, ni na miƙar da tawa, in muka tashi muka haɗa sai su tafi tare. Amma in ya zama kan yatsa da kan yatsa, sai ya zama an samu tazara kenan, wadda samun wannan tazarar Annabi ya ce sai shaidanu su rinka shiga tsakanin sahu-sahu suna haɗa gaba tsakaninmu, kamar yadda 'ya'yan tumaki suke 'yan ƙanana haka, su shiga nan su fita nan. Sannan sahun sallar gawa kamar sahun salloli biyar ne. In aka tsaye da wannan sahu nan, a samu tazara, sannan a zo a kafa wani a bayan shi, sannan a samu tazara a kafa wani a bayan shi. Ba wai waɗanda ke sahun baya sun jingina ƙirjinsu a gadon bayan waɗanda ke sahun gaba ba, kamar yadda ake, wannan kuskure ne. Duk da cewa sallah ce wadda ba ta da ruku'u da sujuda, amma ai tana da ɗaga hannu da kuma runguma hannu a ƙirji. Wannan ya sa dai lallai a tsaya a yi sahun nan kamar yadda aka saba sahun sauran salloli guda biyar. To waɗannan su ne ainihin manya-manyan bayanai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. An so a samu sahu mafi ƙaranci guda uku ko sama da uku ainihin a bayan liman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallar gawa da mutane bakwai, ya sanya mutum uku a bayan shi a matsayin sahu, ya sake jera mutum biyu a bayan waɗancan uku, ya sake jera biyu a bayan waɗancan uku. Ba komai ya sa ya haka ba sai dan kwaɗayin dan a samar da sahu uku. To an so a samu sahu uku a ainihin bayan liman. Sannan ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce ba wani musulmi da zai mutu a samu sahu uku na musulmi su mai sallah sai gafara Allah ta tabbata ainihin a kan shi. To haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ma suka kasance suna yi, domin an samu wani ainihin sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ainihin in ya zo yi wa jama'ar shi sallar gawa, yakan yi ƙoƙarin yadda zai kasa sahun nan ya kasance kashi uku. Waɗannan hadisai al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da su, hadisai ne ingantattu insha Allah. In aka zo sallar gawa, ko da a ce mamaci ya yi wasiya cewa in na mutuwa ne min sallar gawa, to a ƙa'ida gaskiya al'amari shine a musulunci ba a raba shugabanci da limanci. Kuskuren da muka yi kenan. Yadda musulunci yake so, sarkin gari shine liman, hakimi shine liman, dagaci shine liman, mai anguwa shine liman. Ma'ana yanzu da za a yi rasuwa sai aka samu sarkin garin ya halarta wurin, sai wuce gaba ya limanci, babu neman izini, dama ka'ida kenan kawai. In shi baya nan, dagaci ko hakimi ko mai anguwa yana nan, shi ya cancanta. To amma da aka waye gari sarakunan sun yi wa addinin musulunci jafa'i, sun ce su sarakunan gargajiya ne, ai ma'ana sarakunan maguzanci, shikenan sai al'amari ya zama gaba ɗaya su kansu aka zo sallar gawar ɗari-ɗari suke, ba don komai ba saboda ba su iya sallar gawar ba, saboda ba ruwansu da addini, saboda sun san ana kyamarsu, dalilai dai ga su nan birjik. To wannan gaskiya barna ce. Wannan barnar ita ta haifar da wane a tura shi ya zo zai sallar gawa, sai wane ya ce ba zai bi ba, wane ya ce ba zai bi ba. Saboda me? Saboda mutum ɗaya da ke shugabanci wanda ke da wuƙa da nama a hannun shi ya ja baya, ba shi zai limanci ba. Lokacin da Alhassan ya rasu, jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Husaini ya zo wurin kanin shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Aliyu da Fatima suka haife su, jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ainihin Husaini ya ce wa Sa'id ibn al-As, wanda shine gwamna a Madina a lokacin, ya ce ka wuce gaba, haka sunna ta ce, ce kuma wallahi ba dan haka sunna ta ce ba da ba zan yadda kai mishi limanci ba. Haka ake yi, gwamna shi ya kamata, shugaban ƙasa shi ya kamata, dagaci ko hakimi shi ya kamata. Shi yasa sun yi wa kansu jafa'i da suka ce su ba sarakunan musulunci ba ne. A ka ce kai sarkin musulunci ne mana, in ya so kiristoci da maguzan da ke ƙarƙashin mulkin ka sun san matsayinka.
Amma kana kyamar kai ka bayyana addinin ka wai dan kar suwa na su ji cewa kai nasu ne, suwa na su ji cewa kai ba nasu ba ne, wannan bata ce. Allah ya raba mu da ita. To wannan shine abin da shari'a take nema. To in haka bata samu ba fa, muka waye gari irin yadda muke ɗin nan a yau, a ce ga babban limamin anguwa, wani shine limamin anguwa kaza, wani shine limamin anguwa kaza, shi ya dace da ya limanci, kawai yana zuwa sai ya wuce gaba. To liman baya nan fa, to a nan ne kuma shi kenan su masu gawa sai su dubi wane ne mamacin nan yayi wasiyar cewa in ya rasu ya mishi sallah, wane, to sai wanan ya wuce. A'a, babu wanan, sai a samu wani wanda aka amincewa sai ya wuce, sai ainihin sallar gawa din. Sallar gawa ya halatta a ta a filin idi ko filin da ke anguwa ko wani fili daban inda aka ga ya dace, kamar yadda ya halatta a ta a cikin masallaci. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sahabi ne ɗaya daga cikin guda 10 da Allah ya musu albishirin aljanna a dunkule. Suka ce tun da Sa'ad ya rasu a shigo da shi ta cikin gida, amma a biyo ta masallaci da shi. Aka biyo da shi ta cikin masallaci, aka shigo da shi gidan Annabi, suka yi mai sallah. Nan da nan sai gari ya ɗauki surutu, wai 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 wai, matan Annabi sun yi bid'a. Aka yi ta surutu, sun shigar da gawa masallaci. Aisha ta ce, jama'a kuna da saurin mantuwa, yanzu kun manta wata mata da 'ya'yanta guda biyu suka rasu da Annabi ya tashi sallar gawa a masallaci fa ya musu, a masallaci Annabi ya sallar gawa. Amma dan mun sa an wuce da gawa kawai ta masallaci sai a zo a mana ya maɗiɗi a gari. To haka dai aka yi ta wannan surutu, amma dai abin da yake daidai kenan. In liman ya zo zai tsaya daidai inda gawa take, kamar yadda muka ambata a can baya, zai tsaya daidai kan namiji ne. Ma'ana ita gawa ana kwantar da ita ne a hannunta na dama, kanta yana ainihin dama da alƙibla, ƙafar tana hagu da alƙibla, fuska kuma tana fuskanta alƙibla, gabas kenan, ƙeya tana baya. To daidai ƙeyar ne shi liman zai zo ya tsaya ga namiji, ga mace kuma sai ya tsaya daidai ainihin gadon bayanta ko kuma daidai kwankwasanta, sai ta sata a gaba sai ainihin ya mata sallah. In ya zan an haɗa gawawwaki da yawa, a ce Allah ya kiyaye an yi wata annoba ko an yi haɗari ko makamantan haka, ga gawawwaki da yawa an zo za a yi musu sallah. Idan maza da mata ne, sai maza a shirya su su zama su ne dab da liman, sannan mata sai su bi haka. In ya zan akwai maza, akwai mata, akwai yara ƙanana maza, sai a shirya manyan maza gaban liman, yara ƙanana maza su bi su, mata kuma sai su bi su, su zama su ne daga can gaba kenan. Ina fata an gane. To amma a nan dole ɓangaren maza za su yi rinjaye. Idan liman ya tashi tsayawa kawai sai dai ya tsaya daidai ƙeyar namiji ɗaya da ke kusa da shi. Wannan ya wadatar a yi wannan sallah ga mazan da matan da yaran da manyan, ko su 100 ne. Domin aka tara gawawwaki da yawa, ba zai yiwu a ce kowace an yi mata sallah ba. In aka haɗa su gaba ɗaya aka yi musu sallah ɗaya, wannan sallah ta isar. Wannan shine ainihin abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta nuna. Sallar gawa da takalmi ya halatta, kamar yadda sauran salloli ne da kullum suka halatta. Salloli ne da kullum ma musamman Annabi ya mustahabbantar da ya sunnantar da cewa za a iya yin sallah ɗin da ainihin takalmi ɗin. Amma a sallolin yau da kullum Annabi ya nuna in mutum ya zo zai shiga masallaci sai ya duba ƙasan takalmin shi, in ya ga datti ko ƙazanta sai ya share, sannan sai ainihin ya shiga ya sallah. To amma ita sallar gawa abin mamakin aka zo sai ku ga mutane duk sun watsar da takalman su, wanda kuma wannan kuskure ne. Ai da sun bar takalman su ko da najasa a jiki babu matsala, tunda ba sallah ce da za a kai ga sujuda da za a ɗauki najasa ba. Aka zo aka haɗa sahu, sallar gawa tana da kabbarbari mafi karanci guda 4, amma ita ba a yi mata ruku'u, ku kiyaye. Sannan kabbarar farko kaɗai ake ɗagawa hannu, kuma ɗaga hannu ku dube yadda ake yi, ana miƙe yatsu ne zara-zara haka, ba wai haka zaki kamar kina daƙuwa ko kina zagi ba. A'a, yatsun ake miƙe su zara-zara, waɗannan huɗu su tafi, wannan na biyar gashi ya zo haka, sai a sa daidai da kafaɗu ko daidai da kunne.
In mun ce daidai da kafaɗu, kar a yi misquoting, kar a kuskure abin da muke faɗi. Wasu sai a je daidai da kafaɗu, wai sai mutum ya manna hannun shi a kafaɗa haka ya bankare kamar wata ƙaramar budurwa. A'a. Ko kuma ku ga mutum wani sai ya kai kunnen shi ainihin hannayen cikin kunne. A'a, ana nufin saiti da kafaɗar ka, don haka kawai kai haka Allahu akbar ya isar, ko Allahu akbar ya isar haka. Wannan shine abin da yake daidai. In kika ainihin yi kabbara sai ki sa hannunki a ƙirji. Sa hannu a ƙirji hagu ake sawa akan ƙirji, sai a sanya dama sai ta rungumo hagu. Waɗannan yatsu guda huɗu sai su rungumo wuyan hannu haka. Wannan babban yatsa shi kuma sai kalmaso nan, sai zankin rungume. To wannan shi ake kira qabdu, qabalu kenan. Akwai wad'u, shine ki shimfiɗa waɗannan yatsu gaba ɗaya akan wannan tafin hannunki da wuyan hannun da kuma zira'i. Wad'u kenan. Duk wannan ya zo a cikin sunna. Ɗaga hannun nan na farko kawai ake yi. A kabbara ta biyu ba za a sake ɗaga hannu ba, haka ta uku, haka ta huɗu, haka har abin. Haka sallar idi in kika je, in kika ɗaga hannu a kabbara farko ya isar, ba sai kin sake ɗaga hannu a sauran kabbarbari na idi ba. Amma sahabi Abdullahi dan Umar ne aka samu a wajen idi da sallar gawa duk yana ɗaga hannayen shi. Amma dai gaskiya ba wani abu ne wanda yake lallai ba. Abin da yake shine in kika ɗaga hannu a kabbara farkon nan ya isar. Kika rungume hannunki sai ki fara ainihin karatu. Me ake karantawa a sallar gawa? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ita sallar gawa gaba ɗaya addu'a ake, ba a ƙira'a. Al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo wannan magana a cikin littafin shi na Risala. Wasu kuma suka ce a gaskiya za a yi ƙira'a, za a karanta Fatiha har ma za a karanta sura. To wannan shine tabbata a sunna. In kika ce Allahu akbar da farko kika runguma hannunki a ƙirji, zaki ta'awuzi. Ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawud hadisin Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi in ya kabbara harama zai fara sallah sai ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga shedan jefaffe, daga hamzin shi hauka da yake sawa, wa nafthihi da kuma ainihin waƙa da yake sawa, wa nafsihi da kuma girman kai da yake sawa. Bayan wannan sai karatun Fatiha. Karatun sallar gawa a ɓoye ake yi, baya sirrance. Karatun nan za a yi Fatiha, za a yi sura. Suran nan za a iya yin doguwa, za a iya yin gajeruwa, duk babu laifi akan haka. Wasu ne suka ce lallai sai dai a yi Fatiha kawai, ka a hada da sura. A'a, ya tabbata a cikin hadisin Ibnu Abbasin Annabi yana hada har da sura. Wasu suka ce to surar dole ta zama gajera, aka ce a ba sharaɗi ba ne, gwargwadon wadda aka ga ya kan cancanta a karanta. To yayin da liman ya kabbarta ya fara karatun shi a sirrance, ke ma za ki kabbarta, ku ma za ku kabbarta, za ku bi shi a sirrance. Karatun Fatiha da sura ku ma ku yi. Idan ya kabbara harama ko in ya kabbara ta biyu kuma sai ku yi. Kabbara ta biyun an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake yi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da lafuza da dama waɗanda akwai kamar guda bakwai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamin nan da muke lakhasa muke tace littafin nan nashi Ahkamul Jana'iz, yana da littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Ya lissafo ingantattun salatan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda daga cikinsu akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga ciki, akwai lafuza da dama. Mai son ganin salatan Annabi da falalarsu da ma'anarsu sai je ya samu littafin ainihin wato al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mai suna Jila'ul Afham fi Salati wassalami ala Khairil Anam, da kuma Al-Qaulul Badi' fi Salati wassalami ala al-Habib shafi' na ainihin Abu Abdurrahman as-Sakhawi, Allah ya gafarta musu.